A Juma'a ta ƙarshe na watan Sha'aban, ka karanta wannan sura ƙafa 5. Bayan haka ka saurari albishir kafin Ramadan ko a cikin Ramadan, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal ghamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal maula ni'man nasir. Yayin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida. Wannan fa'ida ce na da ya shafi Juma'a ta ƙarshe ga watan Sha'aban, wanda insha Allahu duk wanda ya amfani da wannan fa'ida na wannan Juma'a, ƙarshen Juma'a na Sha'aban, zai haɗu da alkhairai, sannan insha Allahu rayuwar shi za ta canja alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai sadu da albishir kafin Ramadan ko kuma a cikin Ramadan, in Allah yarda mutum dai sai ya ga wani canji alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri yadda yake, Juma'a ta ƙarshe na watan Sha'aban, ranar Juma'an bayan sallar Juma'a kafin sallar la'asar ake yin wannan sirri. Bayan Juma'a, sallah ta Juma'a bayan azahar kenan, a ranar Juma'a kafin la'asar ake so mutum ya kasance cikin alwala. Bayan ya yi miftahul amal, sannan ya miƙe ya kawo sallah raka'a 8. Wannan raka'a 8 mutum yana da zaɓi, duk raka'a 2 ya yi sallama, sannan yana da zaɓi bayan raka'a 4 ya yi sallama. In zai yi sallama bayan raka'a, duk raka'a 2 zai yi sallama 4 kenan. In kuma bayan ai raka'a 4 zai yi sallama, zai zama sallama 2 kenan. To amma yadda wannan sallah yake, a kowace raka'a a cikin wayannan raka'o'i 8 mutum zai karanta Fatihatul Kitab ƙafa 1, sannan suratul Sharhi ƙafa 5, ma'ana alam nashrah laka sadrak ƙafa 5, sai suratul Qadr inna anzalnahu fi lailatul qadr ƙafa 5, sai suratul Ikhlas, ma'ana qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, ita ma ƙafa 5. Kowace raka'a yadda muka faɗa, suratul Sharhi alam nashrah ƙafa 5 bayan an yi Fatiha kenan, sai suratul Qadri inna anzalnahu fi lailatul qadr ƙafa 5, sai suratul Ikhlas qul huwallahu ahad ƙafa 5. To bayan mutum ya idar da wannan sallah, ya gama ya idar ya sallame, to sai wannan addu'a wanda insha Allah gashi nan a fuskan bidiyon, sai mutum ya yi wannan addu'a wanda wannan sirri, duk irin wayannan asraru da muke kawowa, wannan asrari ne na bayin Allah, ijtihadi ne na waliyan Allah, bayin Allah ahlud dariƙa, wato shugabannin ɗariƙu da aka sani. Wannan ɗariƙu da muke da su 313, to yawanci wayannan ijtihadi ne nasu, wanda yawancin asraran duk mujarrabai ne, wanda duk wanda mutum ya riƙe ana samun dai fiye da yadda ake tunani, tunda sun yi ijtihadi ne cikin bin Allah. Afuwan. To kamar dai da na yi bayani a mun afuwa, wannan fa'ida haka yake a ƙarshen Sha'aban ake yi, wanda duk wanda ya yi wannan sirri to ya saurari albishir, ya saurari alkhairin da zai biyo baya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.